Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Watan Rajab. Watan Rajab wata ce da Allah Subhanahu wa ta'ala yake gafartawa bayinsa, kuma duk ba wani bawa da zai roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan watan face Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya masa abin da ya roƙa. Insha Allah a wannan lokacin muna tafe ne da falalar 15 ga watan Rajab, wato ranar Nisfin Rajab. Isnadi daga Ibn Abbas ya ce, Annabi Adam alaihi salam ya ce, "Ya Ubangiji na, wace rana ka fi so kuma wani lokaci ka fi ƙauna a cikin ranaku?" Sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi a gare shi cewa, "Ya Adamu, lokacin da na fi so kuma ranar da na fi ƙauna shine ranar 15 ga watan Rajab, wato ranar Nisfin Rajab. Ya Adamu, ka nemi kusanci a gare ni a wannan rana ta hanyar yin istighfari a ranar 15 ga watan Rajab. Na riga da na hukunta abin da na hukunta, ba wani bawa da zai roƙe ni face na amsa masa abin da ya roƙa. Ba zai roƙe ni gafara ba face na gafarta masa. Haka zalika kuma ba zai roƙe ni arziki ba face na arzurta shi. Haka zalika ba zai roƙi rahamata ba face na rahamshe shi. Ya Adamu, duk wanda ya wayi gari yana mai azumi a wannan rana, kuma ya kasance yana mai istighfara a gare ni, yana mai kiyaye farjinsa daga aikata zina, ba shi da wata sakamako gare ni face aljanna. Ya Adamu, ka gaya wa 'ya'yanka cewa su kiyaye kansu daga aikata zunubi a wannan wata, domin aikata zunubi a wannan watan yana da girma babba." 'Yan uwa, to da fatan za mu kiyaye bakunanmu da harsoshinmu da abin da bai dace ba, kuma za mu kiyaye kanmu a wannan wata, kuma za mu roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala, domin duk abin da ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala a wannan wata, Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya maka shi. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a wannan lokacin. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.